Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu mai suna Daga Jarumanku. Shiri ne da zai ringa kawo muku al'amuran maɗaukaka a duniyar su ta ɗaukaka. Kamar yadda kuka sani, yanzu duniya ta dunkule a tafin hannu ta yadda kowa yake aika saƙonninsa kai tsaye yadda duniya za ta gani a ƙanƙanin lokaci. Shine ake cewa global time. Saboda haka wannan shiri na Daga Jarumanku ya zama ba a bar shi a baya ba wajen ɗauko al'amuran da suka zama wanda su ne suka shafi jarumai maɗaukaka waɗanda ku makallata kuka fi sha'awar ku kalla. Kamar inda za mu ringa leƙa mu zaƙulo muku su a cikin kamar Twitter da kuma kafa sadarwa ta Facebook da kuma ta uwa uba wato Instagram, inda maɗaukaka suka ɗauke ta da muhimmanci kuma suka fi al'amari da ita, wato Instagram. Saboda haka shirin namu zai mai da kai akan Instagram, wanda shine wanda yake na maɗaukaka waɗanda suke kullum suna gudanar da al'amuransu wanda yake na ɓoye da kuma na zahiri, ta yadda za mu kirawo jarumi ko kuma maɗaukaki ko mawaƙi mai muku fashin baƙi akan abin da yake nufi na posting ɗin da ya yi wato akan kafar sada zumunta tasa ta Instagram ko Facebook ko Twitter. Sunana Kamal S. Alƙali, ku biyo mu za mu tafi sashenmu na shahara da tashi.
Shahara da tashe sashi ne da za mu rinka kawo muku abin da ya yi tashe da kuma abin da ya shahara a duniyar Instagram a duk sati. A ranar 1 ga watan Yulin da muke ciki, jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta yi bikin tunawa da ranar zagayowar haihuwarta wato birthday, inda jarumar ta yi bikin a Instagram kasancewar Hadiza Aliyu Gabon tana ƙasa mai tsarki domin aikin umara. A safiyar 1 ga watan Yulin ne bidiyon ƙaramar yarinya Maryam ya faɗo cikin Instagram inda ta fara da Daga bisani kuma abokan arzika da suke tare da ita a Maka suka yi mata kyauta ta bazata, wani ƙayataccen kek mai kama da littafi wanda yake ɗauke da sunan jarumar. Daga lokacin tuni shafinta na Instagram ya ɗauki harami, hotuna da fatan alkhairi ya mamaye ko'ina, ya dusashe wani al'amari da ya shafi 'yan fim da ma mutanen gari. Cikin barkwanci aka samu wani saƙo. Zan bar Instagram sai next week saboda kin yi overtaking timeline ɗina ko ina ke ce. Happy birthday to you, wishing you long life and prosperity. It is very special day to you. Ga Ramadan ga birthday, enjoy. Amma a bar mana Instagram mu huta. Birthday ɗin Hadiza Gabon ya yi tashe, jarumar ta baje kolinta inda ta ɗauki sabon salo na maimaita hotunanta waɗanda aka sa na taya ta murna wato repost. Daga ɓangaren shahara kuma, Ahmad Ali Nuhu shine wanda ya mamaye sashen shahara a watan da ya gabata, wato 31 ga watan Mayu, inda ya sanya hotunansa a shafinsa na Instagram ya rubuta "Happy birthday to me". Daga bisani mahaifinsa Ali Nuhu ya sanya hotunansa ya ce "Happy birthday my son", hoton da ya zama dalilin mamaye kafar Instagram. Mutane da dama sun masa fatan alkhairi wanda hakan ya samo asali daga shaharar mahaifin nasa Ali Nuhu. Daga ɓangaren followers magoya baya, Rahama Sadau wadda take da magoya baya 776,000. Hadiza Gabon take da magoya baya 725,000. Jaruma Fati Washa take da 621,000. Jaruma Nafisa Abdullahi take da 572,000. Halima Atete wacce take da magoya baya 472,000. Jaruma Jamila Umar na Gudu take da 380,000. Yayin da jaruma Hafsat Idris take da 441,000. Jaruma Aisha Aliyu Tsamiya wadda masu satar fasaha suka yawaita sace mata ma'ajiyarta ta Instagram, inda a yanzu take da 24,000.
Malam Nuhu, barka da zuwa.
Barka dai sa.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya kuji ba kuji ba social media?
To ana ta fama.
Ai kai na ga ma har wannan kana leƙa Twitter da Facebook duk ina ganin ka.
Gaskiya ne, saboda a samu damar da za a ringa bawa watan fans mu kai tsaye irin tambayoyin da suke yi da kuma halin da muke ciki.
Ok. So kenan kai kana da juriyar da zaka ringa ba fans ɗinka wato magoya baya amsoshi ne kai ma, ko kuma kana cikin jaruman da ba sa iya juriyar saboda yawan su?
A watan gaskiya, kamar yadda ka faɗa, yawa ɗin mutane suna da yawa, amma ni ina yin ƙoƙari personally, ina ƙoƙarin in ga saƙonnin da suke da muhimmanci kuma in yi replying ɗinsu. Gaskiya ina wannan ƙoƙarin.
To amma wasu jaruman ai suna ganin kamar akwai saƙonnin na tilasta soyayya ko na ɓatanci, wani ma baka san shi ba yana jin haushin ka, baka cin karo da su?
Ana cin karo da su. Irin wanda aka ci karo da su kawai sai a zuba su a kwandon shara.
Ba za ka kula ba.
To ya za ka yi da su? Ai ba za ka mai da martani ba.
Wannan haka Ok. To kwanaki kuma a cikin Instagram ɗinka wanda muka ganka ka zo ka je wani guri wanda yake gidan rediyo ne, kuma tallan wani fim kake wanda ba naka ba, wato Mansur.
No.
So ana yin haka ne haɗin kai ne ko biyan ka yayi shi masu Mansur, wato jarumi Ali Nuhu?
A gaskiya ba biya na yi ba. Kawai dai ina jin cewar ya kamata a ce mu ringa samun haɗin kai, muna tallata hajojinmu lokacin da muke buƙatar tallata su, musamman lokacin da ake ƙoƙarin nuna fina-finanmu a sinima ko kuma sakin su a fayafayen DVD kenan. Wannan shine dalilin da ya sa na yi, domin a bashi gudunmawa.
Ok, to a yau da wasu ganin wai babu kai a ciki, kamar wasu jaruman sun zaɓi idan babu su ba za su fito a cikin wani harkar tallanka ba.
A gaskiya ni ba na ɗaya daga cikin masu irin wannan tunanin. Kawai ni ina ganin cewar abu ne na Kannywood, kuma duk abin da muke muna son mu ga Kannywood ta je wani level ɗin da take kai yanzu, ta wuce wannan matsayin kenan. Wannan shine dalilin da yasa nake
To ya za ka ji idan ba fata ake ba, idan bai rama maka ba a naka, idan ka zo kana so ya yi maka shi, musamman ganin shi babban jarumi ne da sauransu, ko kuna da wata fahimta ne?
A wala ba zan ji komai ba idan bai yi min ba, saboda duk mutumin da kaga yayi wani abu yana dalilin da yasa bai ba. Ni kuma dalili na shine in yi. Idan mutum bai yi ba to kuma yana dalilin sa, kuma ba na tilasta in san dalilin mutum.
Ok.
Eh.
To kaga wancan shekarar ta cuta 2017, September, watan tara kenan. Followers ɗinka ka nuna kana murnar followers ɗinka sun cika 200,000, wanda 200,000 nan ba wasa ba ne. Zuwa yanzu muna 2018, kuma ta raba ita ma. Kana da wajen 256,000 a yadda ƙididdigan mu ta yau ta nuna.
Gaskiya ne.
To kenan me sirrin wannan saurin samun followers ɗin naka, wato magoya baya, har suka ƙaru da 50,000 da wani abu a cikin watanni ƙalilan?
Watan ina tunanin cewar masu bibiya ta ne suke son su san abubuwa da yawa game da ni. Sannan kuma ina ganin kamar wani ƙwarin gwiwa ne nake samu da gare su na jinjina mun akan abubuwan da nake yi. Wannan ina ganin kusan shi ne dalili. Babu wani sirri ɓoyayye wanda nake tunanin cewa shi ne dalili.
Ba ka zama irin masu controversial ba, masu yaɗa jita-jitar ko faɗa ko wani abu don ku samu followers?
Gaskiya ba na ciki. Ni ba na wani yaɗa jita-jita ko faɗa ko wani abu kamar haka.
To amma zan iya zaton haka tunda kwanaki ka sa wani hoton da yake nuna cewar whenever something happen, keep calm and take a few deep breaths ko and shift the focus on something positive. Kamar yana nuna idan wani abu ya faru ko ma ko faɗa kuka yi dai ba a sani ba, amma dai yanzu kai ma za ka gaya masu sauraron mu.
Watan kamar yadda ka gani zaka ga ai zaka ga na rubuta, ba magana ta bace, na sa in quotation mark, watan alamar zancen wani, cewar ba ni ne wannan maganar ba, ɗauko maganar nai domin zaburar da mutane. Bai kamata a ce misali ko kana cikin wani ɓacin rai ko fushi ko kuma wani yanayi mara kyau ba, ka bari wannan yanayin ya yi tasiri a rayuwarka akan wasu abubuwa da kake son ka yi masu kyau na gaba. Shine na ɗauko maganar wani mutum a intanet sai na saka kuma na sa shi a cikin quotation mark. Amma ba wai ina cikin wani yanayi ne mai kyau ba ko kuma wani yanayi mara kyau wanda nake son in nuna wani fushi na ko ɓacin raina. A'a, ina yin hannunka mai sanda ne ka ga irin mutanen da suke cikin wani yanayi, kada su bari wannan abin ya tasiri a cikin rayuwarsu.
Wannan nasiha ce mai kyau.
Domin ya ɓata. Eh, gaskiya ne.
To kaga kenan akwai kuma comment ɗin da ya nuna kamar wani ma yana nuna kamar kai haƙuri in wani abu ne ya faru. Ba kwa jin ba za ku guji irin wannan abubuwan ko za ku ci gaba da yi tunda suna zaburarwa ne?
Eh, ai kamar yadda wani ya faɗa, ka yi haƙuri ɗin. Duk da maganar da na sa, kamar yadda na gaya maka, a cikin quotation mark ne. Su kaga shi ma ya fahimci cewar magana ce ta zaburarwa. Idan misali a ce maganar a kaina take, ya ce in yi haƙuri, duk da ba a kaina take ba. Ko ban bayyana masa da cewar a kaina take ko ba a kaina take ba. Amma dai abin da magana take nufi kenan.
Gaskiya ne. To kwanakin baya kuma shi ma dai an ga kayi hotuna wanda suke bidiyo ne ma, wanda yake kamar a ƙasar Ghana ne. Wanda abin ya ɗauki magana sosai har ake ganin kamar ka koyi yaren Faransanci kana ma yin sa, ko ma fim ɗin na Faransanci ne. Ɗan labarta mana ya me faru a Ghana.
Watan ziyara ta, ko kuma in ce aiki ne kai ni ƙasar Ghana. Akwai wani kamfani da yake Ghana da kuma South Africa suka gayyace ni cewar za su yi wani fim. Sun gayyaci jarumai ne daga kowane industry na Africa. Representative mutum ɗaya ko biyu. Kowane industry da ake fim a Africa, to akwai wakilinsa a wannan production ɗin. So sai na ji na amsa wannan gayyatar, muka je muka yi aiki. So akwai jarumai daga Cote d'Ivoire da kuma Senegal. Irin haka muna wasa za mu je location ne. Sai na ɗaga wayata nake yin video ina tsokana, saboda su 'yan France ne, France suke yi. Duk da Turanci ne fim ɗin, amma su yaren su ainihin wanda Suke magana da shi French ne.
wanda suke magana da shi.
Sai nake tsokanar su, ban iya ba. Kawai nake tsokanar su, take cewa a'a, wai dole sai na yi ne? Da nace to ku koya mun. So tsokanar su nake, ba ma san abin da nake faɗa ba kawai. Amma ita ta faɗa daidai.
To kukan saka hotunan da suke on set a ko'ina idan kuna shooting. Wasu suna ganin kamar kun fi sakin jiki ku yi da idan misali mata a set ɗin, ko don ku nuna ko kusancin ku da su ne, wani ma su zaci soyayya ce. Tunda kaga kamar inda misali za a ga kamar kayi da Maryam Yahaya a nan, gashi nan yayi kyau kuna ta dariya, gashi nan kayi da Asiya Muhammad. Asiya Ahmad, wato wadda take kanwa ga jaruma Samira Ahmad, tsohuwar jaruma. So akwai different kaloli da yawa irin wannan hotunan wanda kun fi damuwa ku yi da maza, duk da dai kai kana yi da mazan ma, amma yawanci kun fi da mata, kamar yadda muka samu naka kai ma da mata. Me sirrin? Yana ƙara followers ne ko kuwa soyayya ce ko kuwa alaƙa ce ta fi kusa?
A'a, ba followers yake ƙara ba, kuma ba soyayya ba ce sau tari. Kawai dai hoto ne yakan zo. Wani lokaci sai kana cikin ɗaukar hoto wani kawai ya baka dariya, kawai sai ka yi dariya. Idan ka duba da mazan ma, in dai ka duba ƙasan page ina, za ka ga irin wannan hotunan. Za ga wani lokaci kana ƙoƙarin kai hoto ko ka ga wani abu ya baka dariya, kawai kuma mai ɗaukar hoto ya riga ya ɗauka. So kawai sai ga ka yi dariya, mood ɗinka ya zama cikin annashuwa sosai. So wannan shine
To amma har yanzu mutane suna mamakin yadda followers ɗinka suka ƙaru da 50,000 a watanni, ba fa shekara ba. Anya baka siyo ba, tunda an ce ana siye?
Me yasa zan siyo? Masoya na zan burge saboda ina da yawan followers, ko kuma wa zan burge? Ni san nake in samu masoyan idan suka shigo page ina in yi musu abin da suke so, ba wai ina son in siyo na bogi ba ne. To wa zan burge? Na bogin zan burge ko kuma a ce ina da yawan followers, wa zan burge?
To ai wasu sun zaɓa haka.
So wanda suka zaɓa ina jin suna dalilin su, amma ni dai wannan ba dalilina ba ne, gaskiya bana siya.
To Nuhu Abdullahi, tunda followers suna da amfani kuma naka na gaske ne, kana mana bayanin cewar ba sayo su kai ba, na gaske ne. To wannan ɗimbin yawan da suke yanzu ka tafi 300,000. Menene ta wace hanya za ka more su? Shin kai baka irin samo irin talullukan nan ne kawai takama kuke da followers ɗin? Ba ta yaya kake yi ka samu kuɗi da shi pejin ka na Instagram, tunda ku jarumai kun fi amfani da shi?
Watan kamar yadda ake faɗa kuma kamar yadda ni ma zan faɗa, mu jarumai ne masu tasowa. Muna yin ƙoƙari domin mu tara followers ɗin. Idan muka tara followers ɗin kuma mu yi amfani da su ta hanyar da ta dace. Kamar misali, isar da saƙonnin da ke tsakaninmu da masoyanmu. Abu na biyu kuma muhimmi wanda muke ƙoƙarin mu ga mun aiwatar kuma mun samu damar da muke buƙatar mu samu shine mu yi amfani da pejin mu domin mu tallata hajojin wasu kamfaninnika kamar yadda wasu jarumai na wasu ɓangarori suke yi ko ma na cikin gida 'yan ƙalilan suke yi. So mu ma muna nan muna ta ƙoƙarin mu ga mun samu irin wannan dama, kuma don muna bin hanyoyin da suka kamata mu ga mun samu irin wannan damar, amma a yanzu babu ita.
Yau to dan ce nan ban gani ba, kuna neman dai hanyar da za a ce kun kai ga wannan.
Gaskiya ne.
To ai da yawa jarumai akwai hotunan su wanda suke yara wanda ba sa so a sa saboda yanayin su suna yara, wani ma ba shi da shi yana yaran saboda rashin tanadi.
Gaskiya ne.
To kai dama tun kana yaro an tsara maka za ka yi harkar fim ne ta ɗaukaka, saboda ai kaga manyan maɗaukaka wanda suke na duniya suna da hotunan su tun suna yara har zuwa mataki mataki na shekaru suna posting. Kai naka hoton na farko, amsa tambayar da zaka amsa mana, baka ji tsoron sa shi ba duk da cewa ka ɗan buɗe baki yaro ne da sauransu? Sannan kuma yaya aka yi ka tanade shi ya zama har yanzu yana nan?
Watan ban ji tsoron sa shi ba saboda kawai Malam Bahaushe yana cewa tuna baya shine roƙo. So kawai ina tunanin cewar ya kamata kowa ya san hotona tun ina ƙarami ko ina jariri ma in fact. Wannan shine dalilin da yasa. Sannan kuma tambayar ka ta biyu me ka cewa?
Baka wannan ba, ya aka yi ka zama kana da shi tun daga
Ok, ya aka yi na zama ina da shi. Watan duk 'yan gidanmu, muna da yawa 'yan gidanmu. Kusan ni kaɗai ne Allah ya sa hotona ya surviving har na girma. Aka bani shi, mahaifiyata ta bani shi, na ɗauke shi na sa shi a Google account ɗina, na sa shi a Play Store ɗina, sannan kuma har ya kawo yanzu.
So na ji daɗi da na samu wannan hoton bayan na girma. Kusan a gidanmu ni kaɗai nake da wannan irin wannan hoton na ina jariri.
To kenan ana ajiya a wani abu shi Google account?
Eh, ana ajiya.
So yanzu kana gaya masu kallo kenan su ma za su iya ajiya?
Kwarai kuwa, idan kana da babbar waya Android ko iPhone, akwai Play Store, akwai Google Drive. A nan za ka iya ajiye takardunka na makaranta ko wasu ba tare da ya samu matsala ba.
Ba tare da ya samu matsala ɓata ko ƙonewa.
Sannan kuma duk inda ka je duniya za ka shigar da account ɗinka ka ciro wannan abin ka yi amfani da shi. So kuma bai samu matsala ba, ko da takardu ne na makaranta ko na aiki ko na wasu contract da wasu abubuwa.
So da Nuhu Abdullahi, me zaka ce ga jarumanmu da ma'aikata na fim waɗanda yanzu suka ɗau matakin duk da ga followers ɗinsu, mabiyansu da yawa, amma idan suka faɗa da mutum ɗaya za su bayyana shi a san halin da suke ciki har su yi shagube? Me zaka ce? Kana ɗaya daga cikin masu yi ne ko kuwa? Kuma me zaka ce wa waɗanda suke wannan halayyar?
Wata ni abin da nake cewa kullum, daga lokacin da mutum biyu, uku, huɗu, biyar suka haɗu wuri ɗaya, dole sai an samu saɓani. So idan ka san da cewar za a samu saɓani, to bai kamata ka ringa barin wannan saɓanin yana yin tasiri a rayuwarka ba, saboda ka san da cewar yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Dole wata rana za ka iya wani kuskure, wani zai iya maka kuskure. So ba na ganin cewar abu ne mai kyau, abu ne wanda ya kamata ka ɗauki matsalar ka, fasan matsalar ka ta kasuwanci ko ta gidanka, ka ringa yayata ta a Kafar sadarwa na zamani.
Kafar sadarwa.
Wannan bana jin abu ne wanda ya kamata, saboda abin yana girmama kuma yana affecting ɗin masana'antar ta wasu ɓangarori da dama, kamar irin faɗan da aka yi ta gani a social network. Ni ba wani wanda zan iya shigarwa faɗa a social network, saboda ni ba zan yi ba kuma ba zan shigar wani ba. Abin da nake yi shine idan na samu damar da zan iya mutum magana a gefe cewar bai kamata ba, zan yi masa, in mutum zai fahimce ni. In mutum bai zai fahimce ni ba, na kan yi shiru da bakina, saboda kar abin ya zama wani iri daga baya.
ya juya Ma ya masa wani irin fahimta.
Wani irin fahimta wannan.
To Nuhu Abdullahi, mun gode. Masu kallon mu, kun ga yadda Nuhu Abdullahi ya bayyana mana abubuwan da yake wakanar yake gudanarwa a pejinsa na Instagram kafin mu kai ga wani kiran nasa na Twitter da kuma Facebook da dai sauransu. Nuhu Abdullahi, mun gode. Kuma dama dalilin wannan shirin shine domin mu ganar da mutane masu kallon mu, masu bibiyar jarumanmu maɗaukaka da mawaƙa, inda fagen Instagram ɗinsu da kowane kafa sadarwa tasu, cewar duk abin da kuka ga mutum ya yi posting fa daga zuciyarsa yake. To kasancewar wannan daga zuciyar tasa yake baya nufin a ɗauka a ringa ya muɗiɗi da shi ko kuma a ringa juya shi ta wata fassara. A'a, har gara ka tambayi wannan shiri direct a wanda yake shi ma yana da account a Instagram wanda sunansa Daga Jarumanku, wanda in ka je Instagram ka duba za ka same shi. Domin haka duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Daga Jarumanku na wannan lokaci. Na gode, sunana Kamal S. Alkali.